Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta dai, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake kawo muku a sharhi dangane da dambe da ke faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A yau ma muna tare da nakun Shamsu Shagon Niga Sokoto. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri namu na yau.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, da fatan Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Kamar dai ko da yaushe, muna godiya da irin kiraye-kirayen da muke samu na shawarwari da kuke bamu da tallafi. Muna ƙara godiya gare ku sosai a dangane da ganin wannan shirin ya zo muku a koda yaushe. A Shamsu Shagon Niga.
Ni kafin in zan yi godiya ga Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Ali Hamid, Baba Alhaji Ahmadu Magari Mai Mota, Sa'idu Maiduguri, Shamsu Gwammaja, Muktar Katsina, da duk sauran dai waɗanda na zana sunansu, musamman kuma Nafi'u Dogon Dila.
Gusau.
Gusau. Alhaji Usman Zara Mai Goro. Yanzu dai wayannan yana jinjina gare su, da su da waɗanda ma ban faɗi sunansu ba, don sun fi mutum 100, bai yiwa a ce da sai na zana sunansu, amma dai da kowa da kowa.
Bangare na akwai Alhaji Sani, wanda shi ma yana ba da gudunmawa sosai da shawarwari, da Alhaji Mustapha Katsina. Su ma duk muna godiya da irin kulawa da suke bamu dangane da ganin wannan shiri ya zo. Shamsu Shagon Niga, yau za mu fara ne da wata magana da a shirin da ya gabata wanda muka yi tare da kai. Ka yi wata magana wadda ta jawo cece kuce, wadda da muka yi wannan shiri ƙasa da awa ɗaya mun samu comment ba mu san iya kashe ba. Wasu su zage mu, wasu kuma su tofa albarkacin bakinsu waɗanda suka fahimci magana. Ka yi magana dangane da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na cewa mafi yawancin 'yan damben Gurmaɗa waɗanda suka bar Sokoto sun gudu ne domin suna jin tsoron Alasan. Wannan magana ta jawo cece kuce sosai. To Alasan ya bar Sokoto ya je Kano. Jiya ma ya yi dambe da Buhari Shagon Yalo. To mutane sun yi ta ƙorafe-ƙorafe na cewa shi Alasan in jarumi ne, ai ya san hanyar da shi su Dogon Dogo suke, ba zai je ba. To ana kan wannan gaba kuma sai ga shi Alasan, maganar da ake ciki, zai je Maraban Nyanya ranar Lahadi, suna da damben naira 300,000 shi da Dogon Dogon Mai Takwasara. To wannan yana nuna cewa amsa ce ga waɗannan waɗanda suke wannan magana ta cewa ai shi Alasan ya san inda shi Dogon Dogo yake.
Eh, amsa ce gare su, saboda ka gani duk maganar da suka yi dai, abin da na faɗi mafi yawa kuma abin da na faɗi daban, abin da suke fahimta daban, abin da suke hukunci daban. To amma me ka san shi Allah subhanahu wataala idan yana mutum faɗa nan da ya sai ka ba buƙatar sai ka faɗa kai. Akwai maganganu da suka zo min, ai me yasa shi Alasan yan kaza ne, ai akwai wa'anda Alasan ke tsoro wuri kaza da kaza da kaza, me yasa bai zuwa can?
Gaskiya ne.
Me yasa bai zuwa wurin kaza? To duk wanda ya ce Alasan bai zuwa wani wuri, gaskiya ni ban yadda ba, saboda babu gidan damben da Alasan baya zuwa Najeriya. Amma akwai waɗanda gidan dambe guda sun mafi da yawa, suna da yawa waɗanda gidan dambe guda kawai suke kwararre. To sannan me yanzu dai duk da sun mun gaddama ban son gurma da sauransu. To yanzu har dai Alasan ya bar Sokoto, duk cikin wa'annan ɗin da misali da ne magana, akwai wanda ya dawo Sokoto?
Babu wanda ya dawo.
Akwai wanda Alasan sai ya je Kano, ko wanda ya cimma Alasan Kano ya ce zai damba da shi?
Babu.
Kenan magana ta gaskiya ce ko? To ana haka kwatsam sai gashi an sa dambe, wanda na gode Musbahu Kano mai YouTube, ya ce Alasa ba su Dogon Dogo na Maraba. Suwa ka san da haka za ka je ce sosai mana, Ai yana miƙa musu saƙo ne cewa ina nan zuwa. Kuma ta jirgi ma zan zo. To alhamdulillah, kai ni kaman akwai bayanin da ni wanda nan ko na ce ma wani abu ko ban ce ba dai, Allah subhanahu wata'ala ya taimakan a ta hanyar ɓamɓarewa kai tsaye kafin in fito in ce zan mai da zan ba da amsa. Amsa ta zo gare su. Cikin waɗanda koyaushe ni suke ta challenge ɗina game da wasu abubuwa shine wani lokaci ba su tsayawa su saurari shi a ina ne Shamsu ya hau, ina za a dare. Kawai sai su buɗe shi kenan, tun da Shamsu ɗan Jamus ne, duk abin da Shamsu zai faɗi duniya ba zai musu daidai ba. Ba za ka taɓa ba zan taɓa rabon ɗan Gurmaɗa ka ji wani ɗan Gurmaɗa ya kira ya ce lalle abin da ka faɗi game da wani gaskiya ne. Amma su lazimi mistake na ɗafa da kuskure so ɗaya, to za ka ga an yi ca.
Duniya ta ɗauka.
To ban cika damuwa ba, kamar yadda su kansu masu kallo mafi yawan lokuta su zaka ga suna kira dan Allah ka yi hankuri da mutane kaza. To ni kuma ko yaushe abin da ma ke ɓata min rai idan mutum ya kira ni ya ce min ka yi hankuri da mutane shine kamar dibin suke kenan raina yana ɓaci. Raina ni baya ɓaci, kuma in ka ji na zo na yi magana wata magana a cikin shiri, ba wai don ina nuna raina ya ɓaci ne ba, a'a, kawai sometimes amsa ce zan maida. Ai an yi dambe da ɗan Aliyu da Dogon Dogo, inda ɗan Aliyu Dogon Dogo yawa ɗan Aliyu kisa biyu. To a lokacin Labaran ɗan Gwamba shi ya fito ya ce bai ga hikimar Alasan ba.
Gaskiya ne.
Bai ga ƙoƙarin shi ba dan ya bige Dogo Mai Takwasara. Sai gashi yanzu Dogon Dogo ya bige ɗan Aliyu. Ban ga Labaran ya hau ya irin wannan bayanin ba. Ina laifi don na tambaye shi mana bayani shi kuma wannan fa. To da na zo zan yi magana nan kuma sai na ce shi zan yi ma Labaran.
Gaskiya ne.
Na ce ba wani nake neman daga gefe ban ansa ba, shi nake ma tambaya, shi nake na san kuma zai bani ansa.
Gaskiya ne.
To abin mamaki ya ba da amsar, kuma alhamdulillahi ni na hau, ni na ma ɗauki, ni ya turo ma bidiyon.
Kuma ka
Da ya turo min bidiyon, ni na shiga na editing ɗin shi, na aza shi, na watsa duniya ta gani. Sai gashi wasu suna yawo comment da zagi cewa aiwa da ɗan daƙiƙa ne kaza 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 kaza. Bayan da idan misali da ce ba daidai kai baka sai da nake da Labaran ba. Shi yasa ta jaka na magana ina cewa ba ni da Labaran nake ba da wani ba. Akwai wanda ya kira ni da daddare, wallahi ta yadda yake hawa ba nan yake sauka ba.
Kuma ka san wani abu?
Mahaifiyata ta zagu kamar bala'i. Sai na ce to
Mafi yawancin waɗanda ke zuwa suna zage-zagen nan, in yau ka ce musu su zo su zauna su kare kansu, ba za su iya ba. Amma idan suka ga mutum ya yi abu, sai su zo suna zage shi.
In to ai babu matsala, ni na ga ina so in ka fahimta ko kai can farko da muna yi alamin shi ke ce min ya raga haƙuri. To kai ma ka kawo lissafi kamar da bacin rai ko kuma a wani in baka iya wayi. Muna maraba da mai zagi wallahi da mai yabo. Ni ba su wallahi tallahi rayuwa na yana ga hannun Allah, wallahi ba su bata min rai, kowa fata alkhairi nake mai.
Gaskiya ne.
Shi wannan da na ce muku ya kira da dare, mahaifiya ta ran da ta sha zagin da ina ji tun da aka fi ɗan adam bai taɓa yi min ba.
Ko ni ta comment ɗina.
To kaga ita rayuwa wanda shi Labaran shi ne tambaya da ya mai na ansar, kaga yadda amsa take. Ni da Labaran ɗaya ne, ba ku san me ya tsakani na da Labaran ba. Ya nake Labaran ɗan uwana ne.
Ai yayi bayani.
Idan ka ji na yi magana sai ka tsaya gefe ka sa ido.
Ai farkon bidiyon ma yayi bayani.
Shi yasa tun farkon shirin nake cewa ni fa ba da wai wani nake ba, shi da shi nake.
Ai kaji ya ce kani ne, dan uwa ne.
Dan uwana ne, ni da shi ɗaya muke. Dan uwana ne, amma me wani bai sani ba, kuma nace shi ne mu tambaya. To amma dai ala iya taharin shi ne, ni dai duk waɗannan ina maraba da su wallahi. Da masu ƙalubale ɗin da masu yabawa, ina yama kowa fata alkhairi. Kuma ka san ko da yaushe mafi yawan lokuta akwai ma addu'a da zan ma mutum ko zagi na ya zan ce to da ni da kai gaba ɗaya Allah ya haɗe mu, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an ƙare.
Gaskiya.
Ban da ɓacin rai, iyaka babban abin alfahari na koyar shi nake jin daɗi shine wallahi mutumin Kano baya kira na ya zage ni. Alhamdulillah, mutumin Kano wallahi bai zage na. Nan Sokoto za a iya min misali nan da ke garin mu za a iya min zagi 100, amma baka ne da ya kira ne zagan. To da haka ni dai ko yaushe ina jinjinawa ga mutanen Kano sosai, ko ina wanda ya kira ni, wanda bai kira ni ba, wanda ya san ni da wanda bai san ni ba.
Haka zalika na Katsina da na ko ina waɗanda inda ake kallon mu, da mai zagi da mai yabo, duk ina yi muku fatan alkhairi. Magana ta abin da shi Alasan, mun koma maga magana na. Yanzu akwai wata kalma da ɗan ana shi ke faɗa a waƙar shago. Ce wata ta arna waɗanda ba a takakka. Gwanda da kai ɗaya kawa mutum takakka in ka zo ka bugo buge suka dawo. To wannan kaga shi ma wannan kalma yanzu Alasan ta shawo shi ma koma gwandara.
Takakka ce,
Kai kawa mutum takakka. Kai ba a yi ma takakka, amma kai mutum takakka. Wanda cikin waɗanda ke da wannan sufar akwai Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Kamar yau ina yawan faɗi. Garkuwar Cindo ya san da Alasan yana Kano. Ya san da Junior na Kano. Ya san ai kullun na Kano. Ali Kanan Bello, Biyon ɗan Sama'ila, Dogon Messi, wa wa duk suna can. Kuma duk autan Mamman, duk abokanan damben shi ne.
Duk suna can.
Kuma yara masu zafi, amma bai hana ma Garkuwar Cindo zuwa ba.
Bai hana mai zuwa.
Sai da ya je can. To su wayannan gaskiya su biyun nan da nake gaya ma. Gaskiya ina jinjina musu a koda yaushe. Da shi world number one na ɗaya inda ana maganar dambe Najeriya a yau, Alasan kenan. Da kuma shi sarki Garkuwar Cindo. Wannan suna da jarun takarda. Wallahi ba dai wannan nan muke da ita ba yanzu. Idan muka zo kuma babban guda yana bayan su, ko in ce biyu yanzu a yaƙi. A yi kullum ne da Garkuwar Kurma.
Na'am, gaskiya.
Na'am.
To Kafin
Shi ne bayanin da zan yi. Lalle Alasa ya koma kwandar kai kawo mutum takakka.
Kafin mu je magana damben da za a yi ran Lahadi. Jiya an yi dambe tsakanin shi Alasan da Buhari Shagon Yalo.
Na'am.
Inda kafin a yi wannan dambe akwai waɗanda sun yi ta tunanin cewa Buhari Shagon Yalo zai kawo ma Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda matsala. Ya kaga damben ya kaya?
To ko jiya da ake magana, gaskiya ni ban yi gaddama ga haka ba. Saboda Buhari Shagon Yalo yana daga cikin 'yan damben da ke idan kuna dambe da su, wani lokaci zai zo ya kawo ma duka, in ya kawo ma duka kuma sai ya riƙe ka.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin wayannan 'yan damben. To lalle lalle zan iya sa ran ya kawo ma Alasan matsala ta wannan ɓangaren. Duba da shi Alasan ba mutum ne mai irin wannan ɗabi'a ta rungume rungume ba ko gudu. To na san kuma shi ko ba zai ji daɗin a ce yana dambe da mutum haka ba. Amma iyaka abin guda na sani. Idan dai ba fa ka fita filin ba. Idan dai ba ka fita filin nan ba, to duk irin Buhari Shagon Yalo a iskan da ke bugawa, ko ga lissahi gaba ɗaya ban kawo shi ga Alasan. Dan Alasan ya bige shi, ni ba abin mamaki ne ba.
Gaskiya ne.
Alasan ya bige duk wanda ya fi shi, to me ma abin mamaki don Buhari Shagon Yalo ya zo ya Alasan ya bige shi? Ai ba ma shi ba wani abu ne wanda zaka kabba ma ba. Tun kafin a yi ramban ne na san tana iya duro, saboda wannan bayanin da na yi ma na cewa yakan Buhari Shagon Yalo yana da ɗabi'a riƙe mutane, wanda yana ƙwaruwar Dogon Messi ga da wannan abin. Sannan kuma duk wanda ke da saurin irin fushi haka yana ƙwaruwar shi, wanda shi kan shi nan ba zan manta ba, kamar yadda nake gaya ma, idan ɗan dambe na dambe, yi ƙoƙari ka nemi hanyar da shi kuma zaka san yadda zaka yi magani ne. Ya yi dambe nan da Kaddara, duk da ranar na an yi babu daɗi, la haula wala quwwata illa billah. Aka zo aka yi yayi dambe da Junior Ramadan, kowa gani, amma sai aka zo ya yi dambe ya kai uku da Bahagon Shagon Shago ba kisa. Ranar Bahagon Shagon Shago ba zan manci ba, ya zo sai yana ya kama shi dambe, sai wa abokin shi ke ce mai, "Kai kullum kuna ta damben nan, kaga idan ya doke ka riƙe kai ke." Sai Bahagon Shagon Shago ya ce, "A ka banni kawai, na san yadda zan yi da shi." Aka taka damben nan sun abin da ya ci gaba da gina ta can, Bahagon Shagon Shago sai da ya gama auna shi yana tsaye.
Yana tasowa sai
Hannu kawai ya ji, wallahi tun Bahar Shagon Yalo yana kan iska.
Yake mamakin.
Yake mamaki, bakin shi buɗe, sai da hular shi ta cire, sai gashi ya zaune. To ni ina son dan dambe haka nan. To gaskiya ni in dan Alasan ga Bahar Shagon Yalo, dama ni ban taɓa kawo cewa wata matsala ce ba gaskiya.
Marabanyan ya ranar Lahadi, damben ₦300,000 tsakanin Dogon Dogo da Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda, kowa ya alwashi.
Na'am.
Ya kake ganin wannan dambe zai kaya?
To wannan damben nasu idan ka shiga, ka gane, kai tsaye kai kutse kawai ka zo ka ce ai kaza. To kamar haka na yana nuna ma baka san me dambe ba. Ai idan zaka iya tuna a guru ma na gaya ma, idan ka cire Garkuwar Doka, san duk inda aka fito ni Dogon Dogo shine nawa.
Gaskiya ne.
Kuma har yau idan za a ci dai gurmaɗa gurmaɗa, lalle sai na zaɓi gwani guda wanda ni ina ƙaunar shi, ina zan shi, kuma na yarda da yaƙin shi. To Dogon Dogo zan ɗauko.
Gaskiya ne.
Ya kai Yadda Alasan yake yana lokaci, shi ma Dogon Dogo haka yake.
Duk yara ne masu lokaci.
Idan na zo yanzu kai tsaye na ce Alasan zai bige Dogon Dogo, a'a, in ba da wasu dalilai ake nema. Idan na ce Dogon Dogo zai bige Alasan, a'a, in ba da wasu dalilai ake nema.
Gaskiya ne.
To ni dai abin da na sani shine ɗaya. A yanayin damben Alasan yadda ya canja yanzu, yana da wuya, abu ne mai wuya kaga yanzu a ce ma mutum shi ke bin Alasan yana dambe. Abu ne mai wuya. Abu ne mai baƙan wuya. Ya yanzu ba kowa ke tsaya ma Alasan ba. Ba zan ce gaba ɗaya ba, amma dai ba kowa ke tsaya ma Alasan ba. Duk da na san gaskiya babu wanda ke tsaya ma Alasan ma yanzu. Amma me, ba zan yi jimla gaba ɗaya ba, kowa ke tsaya ma Alasan ba. To Zulkarnaini, zan baka prediction wannan damben cewa a Alasan idan dai har zai natsu akan damben shi, yadda yake damben shi zai natsu, banda fushi ko kuma rawar jiki. To surely ina gaya ma 100% ina cewa Alasan sai ya bigi Dogon Dogo. To shi kuma Dogon Dogo abin da ke tunani zai sa ya bigi Alasan, ko dai Alasan ya kawo irin duka ɗin nan ya je zuwa bai same shi bai karasa shi, ko kuma irin ai damben su na farko zaka duba damben Alasan hannu ne ɗauko wurin abin nan mugun nihi.
Sai ya wuce.
Ya je rafa Junior Ramadan ya haka nan nan yin gidan so biyu haka.
Gaskiya ne.
To don haka idan dai har Alasan still irin haka zai riƙa yi, to tana iya kawo ya yi duro ko kuma shi Dogon Dogo ne ya bige shi. To kuma inda Dogon Dogo zai samu sauƙi idan za su yi wasa a nan shine na cewa kila ya fita da duro hannun Alasan ya samu a yi duro, shine ta bai tsaya ya katse da kafa.
A wata hira da na kalla yau.
Idan aka jeho ya kauce, idan Alasan ya kora ya janye. To irin wannan da gaskiya ba sa ta kan yi duro haka.
A wata tattaunawa da aka yi da shi Dogon Dogo yau, na ga ya yi bayanin cewa zai kara ma Alasan. Shi ba magana duro yake ba.
Eh, na'am. To ai abin da yasa shine zai iya yi. Zai iya, amma yana so ya fahimci wani abu kwara ɗaya. A yanzu Alasan ba irin Alasan ake ma wannan cika bakin ba, saboda akwai wasan da suka yi yan kwanakin baya kaɗan Kano nan.
Wasan su ta ƙarshe kenan.
Wurin so huɗu Alasan ke fidda shi da cikin hili, yana fita a guje.
Gaskiya
To ka san inda dambin na yau ni da zan ji daɗin shi na Lahadi, saboda dambe ne na gasa.
Gaskiya ne.
Akwai ƙa'idodi ga damben gasa.
Akwai ƙa'idodi.
To amma lalle lalle zan tabbatar mu Dogon Dogo idan ka fita hannun Alasan, abu ɗaya ne. Idan kana gudu ka ki tsaye da kafa ka, za ta iya yin duro. Alasan shi kuma idan ya biye ma zuciyar shi ya riƙa irin wannan dukan da zuwa ɗin da yake wani lokaci, to nan shi kuma Alasan zai iya samun matsala. Na san yanzu idan na ci zan yi hasashe kai tsaye, kai tsaye kowa sai ya zan je.
A za ka yi hasashen ba a yau.
Da aka ji idan ta ce zai dama kowa ya san inda zan je. To ina kyautar ta duk wanda zai kalli shirin nan kafin ma in magana lokacin da zai kawo daidai irin wannan lokacin. Sai ya ce sai aka ji abin da zai faɗi. Yadda wasu ka ce wala tsoro na suke idan suka jira sai zai hasashe.
Yanzu dai mu ƙara wannan magana.
To wannan damben A damben a matsayin draw zan ba da shi 50-50.
Percentage. Shi ka ba da.
Sosai. Idan za a yi draw ba, a yi draw zan ba da 50-50. Idan kuma a yi kisa, to akwai abu guda biyu ɗin nan da na gaya ma. Idan Dogon Dogo ya tsaye da kafar shi, za a yi doka in doka. Wallahi Dogon Dogo sai ya faɗi. Idan ya yi ta yawo shi kuma Dogon Dogo ya ƙi tsayewa, Alasan idan ya sa fushi yana bin shi irin yadda da yake. Ko Dogon Dogo bai bige shi ba zai iya faɗuwa, ko kuma ya zo ya kawo dukan ya zo ba daidai ba, Dogon Dogo ya ida shi. To amma percentage kake so in gama? 45-55, Alasan yana da 55, na ba Dogon Dogo 45. Ka san hujja?
A'a.
Dambensa na ƙarshe ka san da na gaya ma. So huɗu Dogon Dogo ke fita bayan fili a guje.
Gaskiya ne.
Sannan yana so mutane su ƙara sani har yau shine Alasan ɗin da ka sani ma wata 2 da suka wuce ba shine na yanzu wasu. Alasa kullum ƙara bala'i ne yake. Kamar yadda wallahi kwanan nan akwai damban da na gani wanda na ji daɗin shi ya burge ni sosai. Na wannan Garkocin Do da Alan Ali ɗin nan. Garkocin Do an ƙara damban Ya zo da abin nan ɗin shi haka, hankacif nan, bayan ya bige Alan Ali ya fito da hankacif haka yake, jini yake shafa a fuskar shi, jini. Abin da ya burge ni, kasa ko me? Ba jinin ba, a'a, Garkuwar Cindo ne hayyo yana da zuciyar bigewa.
Gaskiya ne.
Har yanzu Garkuwar Cindo yana cin duka. Har yanzu Garkuwar Cindo dun kayi mai rauni jini ya fito ba shi zai saka bige shi ba. Kamar sun yi haka nan da ai kullum ranar farko da damben su da suka yi na farko a nan Sokoto kenan. Haka aka yi da jini a fuskar shi, amma
Tun farko a kullum ya fashe mai.
Ya fashe mai abin nan.
Yana dambe yana shafa jini.
Yana shafa jini kana gani.
Ya ci gaba da
Amma lokacin da ma aka raba ai ma nuna yake kamar shi kan ma a raba.
Ka san idan wani ne da ya yi haka ɗin nan ɗaya biyu ya ga jinin zai ce a dakata.
Hannu zai yi hannu.
Eh, to kaga
Amma shi da ai in ka duba da aka zo shi alƙalin wasa yana so ya tsayar da wasar ma. Ai shi Garkuwar Cindo ko filan ma yake cewa ya jaye su ci gaba.
Haka yake mai ma
Kai Garkuwar Cindo namiji ne. Ni akwai yan damben da wayan da wai idan ka ce wai yanzu dole dole sai na yabe su. A baiwa, amma Garkuwar Cindo ko shugaban makiya Allah Dogon Dogo, ƙarya ake ba da iskan da ke hurawa kace ba za ka yabe su, wallahi sai ka yabe su, sai dai baka ƙaunar Allah. Akwai maganar da na kira ɗan Litinin mai ɗazu. Zuƙa.
Na'am.
Ban sani ba kana yi da ni ya yi min ita ko yaya.
Na'am.
Ci gaba.
Shamsu, muna sauraron ka.
Na'am. Yau da safe akwai abubuwan da suka yi ta yawo a musamman a wannan lokacin cikin duniyar dambe ake ta tattauna su. Ban so in ɗauko magana ba, saboda ni a wuri na man yawan lokuta magana ban kai ta ma ko ga wata magana da za a kula ba.
Na'am.
Amma tun da ta shafi Alasan da kuma wani jarumi da ake ganin cewa jarumi ne ɗaya, to ya cancanta mai magana ta.
Na'am.
Maganar Alasan da mutane ko suke yaɗawa yanzu, ai Dogon Isa wanda ya kira Dogon Koko Besse.
Tabbas ni ma wani ya kira ni muna kan.
Alasan na jin tsoron shi.
Gaskiya ne.
To, amsar da zan bara nan shine Alasan, kamar yadda koyo shi ina faɗa a wannan lokacin, ina ma bayanin cewa lalle lalle inda yana maganar dambe a duniyar dambe shine ɗaya. Dogon Koko Besse madambanci ne inda zaka mantawa shi ya fidda Alƙanan Bello final na damben festival.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya yi bige-bige daidai gwargwado. Sannan kuma yana tarihi mai kyau. Sannan kuma a tsakanin shi da Alasan na yi ta ganin damben su ba su ɗaya ba su biyu ba.
Gaskiya ne.
Wai sai ake kira wanda kira ne musamman har da Aminu Nasta suke jin cewa Alasan tsoron Katsina yake. Ai saboda yana tsoron su Dogon Isa shi yasa bai zuwa. To na ji Dogon Isa ɗaya, amma ba za a kawo Bahagon Alkansila ba saboda Alasan ya shanya shi. Kisan da Alasan yan Bahagon Alkansila ya bai ma da misali. Tunda yana cikin da zangila har Bahagon Alkansila ya bar za a mai wannan kisa ba. Da ka bai cikin layin wanda zaka ce Alasan yana tsoro. Amma shi shin Dogon Koko Besse, shin tabbas Alasan na tsoron shi? A akwai abin da mutane nake son su fahimta. Wanda na yi ta maganar, amma wasu sai in ga kamar me ba su ma kallon shirin nan ne. Idan ka kalla in na yi magana bai kamata magana ka dawo still dawowa da ita ba. Duk ɗan damben na aka ce ya fi zama gida ɗaya. Ba za ka kawo mai magana cewa ya yi dambe da wani wani na tsoro ne ko wani abu ba. A shi Alasan yanzu daga ya zo Sokoto ya yi. Ya je Kano. Kafin ma ya zo Sokoto ɗin da Kano yake.
Ya je Maraba.
Ya je Maraba. Ya zo nan. Yanzu da ya canye final ɗin shi ya sake zuwa kuma Kano. Yanzu kuma Maraba. Inda yake ba su albishir ɗin cewa da jirgi zai je.
Gaskiya ne.
Shi Dogon Koko bai sai yana wannan. Gaya mun ranar da Dogon Koko bai sai taɓa zuwa nan Sokoto ya kwana 2. To bari in gaya ma wani abu, duk inda zaka je ke dambe duniya yanzu bayan wannan wurin biyu, wallahi yana da raguwa. Ni na faɗa ba kuma gaba gaɗi ne ki faɗa.
Idan ka ga ya biyo hanya ta biyo da shi zai
Sokoto, Kano. Bai taɓa kwana yin Sokoto wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma ai ya sha ya shigo manyan 'yan damben nan. Akwai ranar da ma ya sa mai dambe da Junior Ramadan ko da safiya ta yi bayana. To irin wannan ɗan damben ka daina ba a magana cewa yana wani na jin tsoron shi ba. Wanda ke zama wuri ɗaya. Yanzu Bakon Jamilun Bangi ka duba haka. Bakon Jamilun Bangi ya kamata a ce yau duk inda za a kai Jamus yana cikin wa'anda ba su taɓuwa. Amma ina yake? Yakan jima sosai bai dambe ba. Idan babu ma abokanan dambe Katsina misali ɗauka. Tunda yau Katsina wanda za a ce dan gurma ɗaya na riƙe da shi ne Bakon Alkansila. Ba su dambe saboda garin su guda Ko bi suke tare. To da waye zai riƙe dambe?
Babu.
Babu.
Babu wani dambe shi.
Da kaga sai ka baro ka je inda yan dambe suke. Amma sirka mutum ya zauna ka tsina jingim ka kenan ba wata magana. To shi Dogon Isa haka yake. Haka Dogon Isa yake. Duk wanda ya ce a wai in Dogon Isa, ai Alasan ya san inda Dogon Isa yake, ai ya je ya can mai haka zai jago. Ai tsoron shi shi ne yasa shi Dogon Isa din ai ya san Alasan na Sokoto, ya san Alasan yana zama Kano, ya san Alasan yana zama Maraba, ya taba niƙar gari shi ya je ya cimma Alasan wani wuri, balantana a ce Alasan na jin tsoron shi. Amma shi yana da shauƙin cewa Alasan, dan Allah, dan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina neman alfarma ɗaya dan Allah ga wani wanda ake da hannu da shuni, wanda kila yana sporting ɗin dambe ko kuma mai gidan dambe, ga wani dambe wanda idan kasa za ka samu alkhairi. Kai supporter, ga wani dambe wanda maybe idan aka mashi za ka ji daɗi. Dan Allah, dan girman Allah, ko wani mai sha'awar dambe ko wani mai gidan dambe ya ji magana ta, dan Allah, dan darajar manzon Allah, a taimaka a sa ma Alasan dambe da shi da Dogon Isa. Don Allah, dan Allah, duk wanda zai ga wannan shirin, idan ya san akwai wanda zai iya kai ya ɗauki ya sa wannan dambe a yi shi, dan darajar manzon Allah nake nema, dan Allah ya yi ƙoƙari ya zo ya sa a yi ta ta ƙare, a yi ta ƙare. Yanzu ni ina zo nan zan ma magana, zan ce ma ƙarya ne Alasan ya fi ƙarfin Dogon Isa. Idan ɗan gurma ɗaya zo zai ce ƙarya ne Dogon Isa ya fi ƙarfin Alasan. Sun ce Alasan ya buge Dogon Isa, 2-2 suke ba kisan ɗin, 1-2 suke. Alasan biyu ya mai shi, shi ma Alasan ɗaya. Amma me yasa ba za a san ga inda Alasan ya buge shi ba? Saboda ba yawo yake ba. Amma yanzu inda a ce Kano Alasan ya buge shi ko Sokoto, kowa ya sani. To amma ina ne shi, ina ne ya buge Alasan? Lagos. Yanzu da Allah ya an tashi kana a ina da ina da ina ne zaka ji an ce damben Lagos, ai gashi da an tashi kowa shi ke kallo. Amma zo kai Kano ko Katsina ko Kano ko Sokoto,
Gaskiya ne.
da kai damben dole sai an sa ah yar mage yana da maka Katsina yana bige bige, ana bige shi. Amma wane kisa ya fi hitowa yanzu fili? Zuwan da ya Kano Ya bige yar mage, yar mage ba Dogon Bakon Zayana ya bige shi.
Zuwan da ya Kano.
Bai san Dogon Bakon Zayana ba saboda bai cika yawo oba ɗin nan cikin su ba. Dole dole ka samu duk dan damben da bai cika yawo sosai ba, dole ya samu wannan matsalar. Amma ni dai Dogon Isa ina roƙon dan Allah, dan darajar manzon Allah, dan Allah, ko mai gidan dambe ko wani mai kuɗi wanda kamar akwai wani wanda ake ce masa ni Jaman nan su ko wanda irinsu, idan za a samu irinsu, dan darajar manzon Allah a taimaka a samu Alasan dambe da Dogon Isa. Akwai wanda na san suna iya sawa, na san suna iya sawa. To wanda bi ya ji zai iya, dan Allah ya tuntuɓi wani mai gidan dambe ko kuma ya tuntuɓe Shamsu Shagon Diga ko Jaruman Dambe. Ni zan iya ce ni zan iya sa musu damben, dan girman Allah a zo a yi damben nan magani. Mutane na son shi, musamman gurma da suna da hope akan damben nan sosai. Dan Allah a taimaka a zo a yi. Kila ma lokaci ne wanda shi ma Dogon Isa ɗaukaka za ta ƙara fita ko ina ta je.
Gaskiya ne.
Ko kuma shi ma Alasan ta tabbata cewa ya fi ƙarfin Dogon Isa. Wannan shi ne ni dai roƙo na kenan. Na sa akwai wanda za su iya, amma kuma me har masu gidan dambe akwai.
Gaskiya ne. Shamsu, kafin mu rufe za mu ɗan duba wani dambe da aka yi Kano. An yi wancan sati ko ma kamar ma dai cikin sati, wancan sati dai da wannan sati, tsakanin shi Ali Kanin Bello sarkin dambe da sarki shi ma Garkuwan Cindo. Sun yi dambe biyu jere da juna babu gwani.
Sosai.
Anda mutane sun yi ta kiraye-kiraye suna faɗin cewa shin dambe suka canza ne ko me ya faru? Da idan aka yi dambe irin wannan, to da wuya baka ga wani da cikinsu ɗaya ya faɗi ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma sun jera dambe biyu yanzu, babu gwani, babu kisa.
Na'am.
To kai a fahimtar ka, wannan damben canza dambe suka yi ko kuma ya?
To canza dambe suka yi, kuma wanda ya canza dambe shine Garkuwar Cindo. Saboda Garkuwar Cindo professor ne a dambe. Ba zan mance ba dan shi da Dan Aliyu nan. Dan Aliyu ya san ga yadda damben yake, Garkuwar Cindo ya canza dambe.
Gaskiya ne.
Aka zo su sakwara suna can ana taimaka Aliyu, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Dan Aliyu ya ce kai kanku ɗaukan ban da hankali, na san me nake ba. Ba ganin canza damben yake, ai ba haka damben yake ba. To shi Garkuwa shi canza damben. Kuma ni na ko ina jin daɗin haka nan, shi yasa kullum nake ba mu yayi. Ina jin daɗin haka nan saboda yau idan mutum ai kaga Ali ya jero yana ta bige shi. To yanzu me ya sauriya? Bari in nemo hanyar da zan yi maganin barakar da nake samu ana bige ni. Haka dan damben ƙwarai yake.
Gaskiya ne.
Dan damben ƙwarai haka yake. To Garkuwar Cindo dan damben ƙwarai ne. Shi yasa kaga ya sun yi wannan damben da Ali Kanan Bello, wanda Ali Kanan Bello yana ci da wuta shi kashi yanzu magana da ake ciki.
Tabbas.
Kuma akwai magana da na yi wadda na ga lokacin a cikin dan wani group ne da na jawo cece ku ce. Ce wallahi ko yanzu aka dawo damben sarauta, Ali Kanan Bello zai iya cin sarautar dambe. Ban canza akan haka ba gaskiya. Akwai wanda za su iya ci, kamar misali Dogon Dogo, shi Alasan.
Gaskiya ne.
To amma dai ina so ka tabbata har gobe kuma sai Ali Kanan Bello ana iya zagayowa a ci wannan sarautar dambe din gaskiya. Dan haka ni dai damben nan da na gaya ma. Damben shi dai Alasan Dogo Dogon Koko Besse. Ina son da Allah ya gurma da amsa ta zo gare su cewa waye Alasan? Me yasa Shamsu Shagon Niga yake ko da Alasan? Wani quality ke ga Alasan? Wannan shine. Kuma in ma Garkuwar Cindo ne, me yasa Shamsu kullun ya fi ɗaukar Garkuwar Cindo yana abin nan ne? To in na haka kake so kai ma, akwai wanda zan iya gaya ma cewa ka haɗa da Garkuwar Cindo ko kai ɗan Jamus ne, sai mu atuwa ya gani.
To, masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Ku biyo mu gobe domin ganin wani shiri da za mu
Gobe akwai shiri ba.
Huta.
Akwai shiri gobe, a natsu, a natsu, akwai shiri gobe. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Madalla.